فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في رحلة هي.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci na Usman bin Affan, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ne daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, cikin wannan majalisi da ake gudanarwa a wannan wata mai albarka. Jiya, idan ba a manta ba, mun kwana akan aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf alaihi salam. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 22. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka: walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba dai da ba mu labarin abin da ya shafi rayuwa da ƙisar Annabi Yusuf alaihi salam. An ɗauko turyan turyan tun daga ƙuruciyar shi har zuwa abin da 'yan uwansa suka aikata mishi, har zuwa kawo shi da aka yi garin Masar aka siyar da shi a nan a matsayin bawa, har zuwa dace daga mankatar da kyautayi da Allah Maɗaukakin sarki ya na samun ubangida wanda yake mutumin kirki kuma wanda ya riƙe shi a matsayi na musamman, ya ɗauke shi ya kai shi gidan shi, ya yi wa iyalin shi wasici da siwa su kula da shi kulawa ta musamman. Lallai wannan yana ganin za a samu alkhairi a tare da shi, kai ta iya yiwuwa ma su riƙe shi a matsayin ɗa. To bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bamu labarin yaya rayuwar tashi ta kasance a wannan gida kuma a wannan gari na Misra kuma a wannan matsayi da yake a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Lokacin da ya kai wani Munzali, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce muka bashi ko muka aiko mushi hukunci da kuma ilimi. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce: istakmala aqluhu wa tamma khalquhu. Lokacin da hankalinsa ya cika a matsayinsa na ɗan adam, ma'ana ya kai a ce lallai wanda ya kai wannan shekarun hankali ya gama mishi jiki, ya kai wani bigiri da ake ganin da ƙarfi da fahimta ta rayuwa gwargwadon hali ya kai wannan bigirin. Shine sai suka ce: walamma balagha Yusuf muntaha shiddatihi wa quwwatihi wa shababihi wa iktamala khalquhu wa Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya riski muntaha shiddatihi, wata makura ta ƙarfi da ɗan adam zai iya mallaka a daidai wannan lokacin, ma'ana shekaru na samartaka da mutum zai kai peak, zai kai ƙurewa na iya ƙarfin da zai iya mallaka, daga nan kuma sai a taho komawa baya ake, kamar yadda yake Allah Maɗaukakin sarki dama ya halicci ɗan adam a haka. Allah ya halicci ɗan adam daga rauni, sannan kuma bayan raunin nan sai a yi ƙarfi, sannan bayan ƙarfin kuma sai a dawo a koma rauni, ma'ana a hankali a hankali. Abin da yaro ƙanƙani zai taso a kan shi na rauni yau da gobe yau da gobe, tun ana yi mishi ana yi mishi har sai kai matakin da shi ma zai yi wa kansa ba ya taimaka wa wani. To da zarar ya kai wannan kuma an ɗauki wani lokaci, to kuma sai a dawo a hankali a hankali ana komawa baya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana haka a cikin aya a cikin suratul Rum. Lokacin da ya kai wannan makura, muntaha shiddatihi wa quwwatihi wa shababihi, lokacin samartaka ta kai kuma yana kan ganiyar wannan ƙarfi, wa kamala khalquhu wa aqluhu, sannan hankalinsa, sannan da halittarsa cika da za a gan shi a matsayin namiji cikakke a tsaye, to duk ya kai wannan lokacin. Ma'ana ya kai shekaru na balaga kuma ya kai shekaru na kintsuwa da ɗan adam yake tattara tunaninsa da hankalinsa. To a daidai wannan sai ya zamo ahali ne na aiko masa saƙo na Allah Maɗaukakin sarki. Ya kai manzalin da yanzu yana fahimtar rayuwa, yana fahimtar inda aka sa gaba, kuma yana da ƙarfin da zai yi jurar abubuwa da dama. Sai ya zamanto daidai lokacin nan shi lokacin da ya dace Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko masa da nauyi na annabta. Shi yasa yake atainahu hukman wa ilma. Malam ya ce ya'ni annubuwa annahu habahu biha baina ulaika al-aqwa. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da cewa atainahu hukman wa ilma, ai yana nufin annabta. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi a cikin waɗannan al'ummu, ya aiko shi a matsayin annabi a daidai wannan lokacin. Atainahu nubuwata wal ilm. To malamai suna da tattaunawa akan cewa wani shekaru ne Annabi Yusuf alaihi salam ya kai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mishi da wannan saƙo na annabta ɗin da daga ɓangarorin cikin malamai suka tafi a kai. Malamai sun yi saɓani a kai ra'ayyuka mabambanta, wanda suka ce shekara 33, daga ciki kuma jingina wannan magana da Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da Qatada. Alwahidi ma ya ce wannan ita ce ma magana mafi rinjaye a cikin maganganun malamai, ko kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fi ambata cewa shekaru 33. Akwai wanda suka ce a'a shekara 20, akwai wanda suka ce 30, akwai wanda suka ce 40, akwai wanda suka ce ma 18. Amma dai allazi yahummuna ko ma menene adadin shekarun, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan daidai lokacin a matsayin lokaci ne da ya dace da ya aiko sa a matsayin manzo, kuma ya aiko sa a matsayin wanda zai isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, a matsayin Allah Maɗaukakin sarki zai fara mishi wahayi na shari'a da hukunce-hukunce da Allah ya nufa cewa wannan zai zamanto ya faru a cikin al'umma na hukunci da rayuwa da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so a biyar da su. Akan faɗin atainahu nubuwa, cewa atainahu hukman wa ilma, ai Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa Allah ya bashi hukunci, Allah ya aiko shi da annabta. Malamai sun kasu kaso biyu akan menene ake nufi da atainahu hukman wa ilma. Wasu suka ce annal hukma huna muradu bihi nubuwa qat'an, suna ganin cewa al-hukm Allah yana nufin nubuwa ne, kuma wannan shine mazhabin malam da muke tafi akan littafin sa Ibn Kathir rahmatullahi alaihi. Akan wannan ra'ayin Imam al-Baghawi, As-Sa'di, Ibn Ashur duk sun tafi akan cewa ataina hukman wa ilma ana nufin annubuwa. Yayin da wani ɓangaren kuma na malamai suka ce a'a, al-muradu bil hukm ay al-amalu bil ilmi, abin da ake nufi da hukum shine aiki da wannan ilimin da aka ba su, ma'ana ba zan a bashi ilimin ba. Allah ya ce ataina hukman wa ilma, mun azurta shi da aiki da kuma ilimi, ma'ana ba ilimin da kawai yake riƙe da shi a matsayin zallan ilimi ba. Shi sai suka ce akwai bambanci tsakanin alhakimu da al'alim. Shi al'alim kawai ya sani, amma alhakim ya sani kuma yana aiki da saninsa. Da haka shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mishi wannan kira guda biyu, wannan sifa ko wannan abu da ya azurta shi da shi guda biyu domin saƙon ya cika. Ga ilimin an bashi kuma an dakatar da shi da yin aiki da wannan ilimi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da faɗinsa wa kadhalika najzi muhsinin, Ai kamar haka ne muke saka wa masu kyautatawa da abin da suka kasance sun aikata na kyakkyawan aiki, na kyakkyawan ƙuduri, na zaɓar bin hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Ai wa mithli dhalika aljaza najzi kullu man ahsana amala. Kamar haka ne muke sakanta wa duk waɗanda suka kasance sun yi kyakkyawan aiki, waɗanda suka yi da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka kyautata ayyukansu, suka yi abin da aka ce su yi, suka hannu akan abin da aka ce su bari. To waɗannan su ne waɗanda suka kyautata aiki. Gwargwadon yadda suka kyautata, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai kyautata musu sakamako. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Allah ya ce a subhanallah, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata ayyukan ƙwarai, waɗanda suke sun imani da Allah Maɗaukakin sarki daga ɓangaren maza, muminai maza ko muminai mata, Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai rayar da su rayuwa mai daɗi kuma zai sakanta musu da abin da ya fi abin da suka aikata kyawu. Da haka ashe Allah Maɗaukakin sarki yana saka wa bayansa waɗanda suke sun yi aiki na ƙwarai kwatankwacin jinsin abin da suka aikata, ma'ana sun yi mai kyau to za su ga mai kyau, sun yi abin da yake aka san haka to Allah Maɗaukakin sarki ganin damarsa ne ya fi musu, ganin damarsa ne kuma ya sakanta musu da abin da suka aikata ko jinsin abin da suka aikata. Shi yasa Allah ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga waɗanda suka aikata kyakkyawa a wannan rayuwa ta duniya, to Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu da kyakkyawa. Sannan ya sake cewa inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Sannan dai lalle rahmar Allah Maɗaukakin sarki tana kusa ga waɗanda suke sun kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki gurin yin abin da aka yi musu umarni da shi na addini. A nan a faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa kadhalika najzi muhsinin, kamar haka ne muke sakanta waɗanda suka kyautata, muke saka musu. Malamai sai suka ce kar mai sauraro ya ɗauka cewa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa Annabi Yusuf alaihi salam da irin kyautayin da ya yi, sai Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ba wai ana nufin duk wanda ya kyautata shi ma za ba ne ba. Walaysa al-ma'na annahu yajzi kulla man ahsana aina ma jaza Yusuf alaihi salam. Kada mai tunani ya yi tunanin cewa wai ana nufin sak da sak, kwafi da kwafi, irin sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki wa Annabi Yusuf alaihi salam irin sa ne zai yi wa duk wanda yake ya kyautata. Walakin yajzihi jaza'al ihsan, Allah Maɗaukakin sarki zai saka mishi ne sakantawa ta wanda yake ya kyautata. Fal muradu mutlaqul mushabahati fi muqabalati al-ihsan bil ihsan min ghairi bakhs. Abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi shine zai saka maka sakantawa a matsayin taken abin da za a yi maka kenan, amma ba ana nufin kwabo da kwabo abin da aka yi wa Annabi Yusuf alaihi salam za a yi maka ba. Shi sa aka ce dal mumathalatu min kulli wajhin, ba ma ana nufin sun yi shige ta kowane fuska ba, ta ɓangaren yanayin da aka yi mishi, a'a, sai dai ana nufin za a sakanta maka kai ma da abin da yake ka cancance shi kuma matsayinka ya dace da a baka wannan. Amma shi a matsayinsa na manzo zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓun Allah Maɗaukakin sarki, to matsayin abin da za Allah Maɗaukakin sarki zai sakanta mishi da shi na musamman ne. Fannubuwatu ghairu muktasabatin bi ittifaqi ulama. Ita annabta ba wai ai ƙoƙari ake aikata wani abu ko wata nagarta ko wani kyakkyawan hali ne zai kai mutum ya kai matsayin nubuwa ba, ya kai matsayin a ce manzo. Wani yawan ibadarka, wani yawan sadakarka, wani ambatan Allah ko yawan biyayya ga iyaye, ba wannan ne zai sa ka samu annabta ba. Annabta Allah madaukakin sarki yana zaɓa ne daga cikin bayinsa wanda ya ga dama ya aza shi a gurbin annabta. Don haka kar ka ɗauka dan an ce wa kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakantawa waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai, ka ɗauka ana nufin atainahu hukman wa ilma ita ma za ka samu. Sai dai Allah madaukakin sarki zai baka rabo na alkhairi gwargwadon abin da ka aikata kuma gwargwadon abin da ya ga dama da azurta ka da shi cikin rahamarsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Allah madaukakin sarki ya Shiga cikin yi mana bayani akan musiba mafi girma da ta samu Annabi Yusuf alaihi salam. A zaman da ya gabata mun ji abin da ya same shi na abin da yan uwan shi suka yi mishi, da sa shi a rijiya, da a matsayin girman wannan abin. To amma subhanallah, kamar yadda yake, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta rayuwarsa, duk mutum da Allah yake nufinsa da wani al'amari na musamman, to zai dinga jarraba shi mataki-mataki. Za a yi maka jarabawar da a lokacin za ka ji ta yi maka nauyi, amma in aka yi gaba aka wani abu sai ka ji bara ta fi bana dama-dama. Mataki-mataki abin yake biwa ɗan adam. Kuma daman su annabawa Allah Maɗaukakin sarki yana jarabta su ne liyu hayyi'ahum, saboda ya shirya su, ya samar musu da wata tarbiyya da gogewa ta musamman na ɗaukar gwagwarmayar da'awa. Shi yasa duk wanda kaga Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtarsa da abubuwa tun daga ƙananan shekaru, la'alla Allah yuridu bihi shay'an. Ta iya yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin wani al'amari ne da shi. Sai kaga tun yana matakin ƙananan shekaru yana ta faɗawa jarabawoyi na musamman, abubuwa manya-manya, sai kaga kafin lokacin da zai kai wani bigire ya riga da ya samu gogewar da watakila tsare kunsa irin wannan lokacin ba su samu ba, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya shiryar da shi kuma ya gogar da shi akan tahammul, juriya, ya riga da ya saba. Abinda zai ɗaga wa mutane hankali shi sai kaga bai dame shi ba, saboda ya riga da ya wuce gurin sakamakon abinda Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mishi na jarabawa a rayuwa. Da haka wannan musiba Allah Maɗaukakin sarki da ya jarabci Annabi Yusuf alaihi salam da ita, wa rawadathu allati huwa fi baitiha, sai ta neme shi, ta yi kai kawo a gare shi. Wace ce ita? Allati huwa fi baitiha, wadda yake zaune a gidanta, ma'ana uwar ɗakinsa kenan. An nafsihi, game da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da alfaz waɗanda suke alfazu kinaya, ma'ana ba a fito da abubuwa ƙwaro-ƙwaro an kwaza su an ce ga abin da ake nufi ba, sai dai an yi amfani da kalmomin da duk mai hankali idan ya ji ya san me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, ya san me ake yin ishara zuwa gare shi, wanda wannan zai ba mu tarbiyya ta musamman gurin duk irin da mutum yake ganin zai isar da saƙo na gaskiya ko zai wayar da kai akan abubuwa makamanta haka, akwai buƙatar ya amfani da lafuzza waɗanda suke cikin mutuntawa da ishara. Ba wai kai ta ki ta furta kalmomi kai tsaye a bayyanan su ba tare da lalura ba. An yi magana ki kafa hujja ki cewa ai addini kike koyarwa. Ana amfani da lafuzza na mutunci. Ga shi Allah madaukakin sarki a nan gurin mu ga yanda ya ce wa rawadat allati huwa fi baitiha an nafsihi, sai ta yi ta kai kawo ta neme shi, ita wa wadda yake a gidanta game da kanta take neman shi. A nan warawadatu, fi'ilin da yake da asalin rada ya rudu, ai dhahaba wa ja'a, mutum ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ai talabatu mutalabatan ba'da mutalaba, ta neme shi nema bayan nema. Ma'ana ba wannan ba ne karo na farko, ba wannan ba ne karo na farko, domin murawada yana nufin mutum ya ta kai kawo akan wani al'amari da yake so ya samu. Ki je ki dawo, ki canja salo, yau ki bi nan, gobe ki bi can, yau ki nemi annabi, ki nemi wani ya sa miki baki, kina ta kai kawo, kina yunkurin ki samu wannan abin, shine murawada. Shi sa Allah madaukakin sarki da ya ce warawadatu, malamai suka ce ya nuna ƙarar cewa ba wannan ba ne ba karo na farko da wannan baiwar Allah ta yi yunkurin Annabi Yusuf alaihi salam ya aikata wannan al'amari da ita, sai dai ne ta iya yiwuwa gaba ɗin haka bata fito ta mai ƙuru-ƙuru ba, wataƙila wasu alamu take nuna mishi, ko a magance ko a wani tasarrufat da za ta yi, ma'ana wani motsi da kai kawo da za ta iya yi da jikinta, ko a kallo ko a kaza. Ta yi ta yi ta yi ta yi ta dai abun ya ci tura, bai nuna ma ya gane me take ba. To sai ta ga yau dai bari in fito a mutum sak, ko da ake cewa a Hausa bari in fito da al'amari na a fili. Da haka sai ya zamanto wannan shine kamar uslubin da yake na ƙarshe, amma gabanin haka wani ya gabace shi, kamar yadda na faɗi cewa malamai sun ce wannan shine mafhumin warawadat allati huwa fi baitiha, ay wada'at imra'atul aziz Yusuf, ita wannan matar ubangidan nasa sai ta kirawo shi, allati huwa muqimun fi baitiha, wadda yake zaune a gidanta, wa tahta tadbiriha, kuma a ƙarƙashin kulawarta, take ba shi abinci, take ba shi abin sha, take zamantowa kamar ɗani a gurinta bisa wasicin da mai gidan ya yi tun da ya kawo shi na akrimi mathwahu, ki kyautata ruƙonsa, ki kyautata mazauninsa.
Da'atu ila nafsiha, ta kira shi zuwa ga ganta, wa talabat minhu an yuwaqi'aha, ta neme shi akan cewa ya kusance ta. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce wa dhalika annaha ahabbatu hubban shadida. Abin da ya bayi zuwa ga wannan shine cewa ita ta ƙaunace shi, ta so shi so mai tsanani, li jamalihi wa husnihi wa bahaihi, saboda irin kyawun da Allah madaukakin sarki ya mishi, da kasancewar Allah ya sa mishi wani irin kwarjini, ya sa mishi wani irin yanayi na ɗaukar hankali. Fa hamdaha dhalika ala an tajammalat lahu. Shikenan yau da gobe tana jin soyayyar shi a tare da ita, wannan sai ya bayu zuwa ga cewa yau ta ƙudiri a zuciyarta bari ta yi ado, ta yi kwalliya, ta yi ƙoƙarin ta ribato shi zuwa ga gare ta. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana gundarin abin da ya faru, to ya ta gudanar da shi, wa ghallaqatil abwab, sai ya zamanto ta kukkulle ƙofofi. Wa ghallaqati, Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da fi'il wanda yake nuna an yi abin ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai malamai suka ce wa ghallaqatil abwab, kukkulle ƙofofin nan, ko dai yana nufin ƙofofin taƙaitattu ne amma sai aka kulle su da yawa. Wataƙila yanzu muna so mu rufe ƙofar masallacin nan, za mu iya janyo ta mu sa makulli, mu sa sakata, mu kawo kwaɗo mu saka, ya zama to mun rufe shi mataki mataki. Ko kuma a'a, ƙofofin gidan ne da yawa, da haka duk sai da ta bi su ta rurrufe ko ina da ko ina, saboda ya zamanto tana ganin cewa ta tsira, ta yi abin da wani ba zai riske su ba lokacin da suke aikatawa, shi ma kuma ba zai yi ƙoƙarin gudu cikin sauƙi ba saboda ta rufe wannan ƙofofi na cikin gida yadda riskar su zai yi wahala. Wa qalat hayta lak, sai ta ce da shi hayta laka, na shirya maka, na kintsa maka, na tanada maka, taho ka kusanto kusa da ni, ka zo gare ni. Malamai suka ce halumma laka, aqbil ilayya, wa adin wa taqarrab wa ta'al, matso kusa da ni. Wannan duk lafuza ne da suke nuna kana kiran mutum zuwa gare ka, kira kuma wanda yake kunshe da ba wai kira gama gari ba, kira wanda yake a ƙarƙashinsa akwai wani abu, irin kiran nan da ake cewa in ka ji kira akwai samu. To irin kiran da ta yi mishi kenan na cewa akwai abin da take nufi a wannan, ai aqbil ilayya, kusanto gare ni, ka tunkaro ni. Wannan lafazi na haita laka yana da sigogi kusan guda huɗu da malamai na qira'at suke karanta shi, kamar yadda muka ji yadda malama ta karanta mana, muna karantawa da riwayar Hafs ko da haka haita laka, akwai waɗanda suke karanta ta a haka, wanda su ne jumhur ko galibin makarwaita ko makaranta na Alƙur'ani, yayin da akwai wanda suke karanta shi da hita laka. Hita laka, wanda suka karanta wannan lafazi akan wannan wasali akwai Nafi', akwai Abu Ja'far, akwai Ibn Amir fi riwayatin an Zakwan, suke karanta shi da ne hita laka. Ibn Kathir al-Makki shi kuma yana karanta ta da haitu laka, yayin da kuma akwai riwaya ta wadda take daga Hisham ibn Amir ibn Ammar ibn Amir wanda yake karanta ta da hitu laka da hamza. Da haka da haita laka da hita laka da hitu laka da hitu laka, waɗancan guda uku na farko duka suna nufin ka zo, ka kusanto, ka matso kusa da ni. Yayin da hitu laka ita ce wadda ma'anarta bisa kamar yadda malamai suka bayyana tana nufin tahayyatu laka, na shirya maka wani abu na musamman, dan haka ka zo gare ni. Da haka abin da take nufi a nan gurin, malamai suka ce ta shirya mishi a tsari ko a zubi na yanayin da take ganin za ta ja hankalin shi, kamar yadda kuma bata bar shirin kaɗai a zahiri ba, sai da ta yi amfani da fara furtawa shi ne ma'adallahi, ina neman tsarin Allah. Kamar yanzu abu ya faru da kai mummunan abu, ka ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce a'udhu billahi ma'azan, ai ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki matuƙar neman tsari, shi ne takdirin magana. A'udhu billahi ma'azan, ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki matuƙar neman tsari. Ma'ana abu na farko da ya fara yi kenan shine jingin lamarinsa ga Allah Maɗaukakin sarki, neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki akan abin da aka tunkaro shi da shi. قال يوسف لامرأة العزيز حين دعته إلى نفسها أعتصم بالله من فعل الفاحشة.
Ina neman tsaron Allah Maɗaukakin sarki akan aikata wannan alfasha allati tad'inani ilaiha, wadda kike kira na zuwa gare ta. Innahu rabbi ahsana maswaya, akan faɗin cewa innahu rabbi, lallai shi Ubangiji na, ahsana maswaya, ya kyautata rayuwata, ya kyautata zamana, ya alkinta rayuwata bayan na shiga cikin halin gani, halin tunanin cewa ma ko na kai ko ba na kai ba. Malamai suna da maganganu guda biyu akan fassarar wane ne innahu ɗin da Annabi Yusuf alaihi salam yake nufi. Innahu shi ciwa. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa innahu rabbi, cewa ai yana magana ne akan ubangidansa, ma'ana mai gidanta kenan, domin sun kasance suna itlaqin arrabu a matsayin ubangida. Da haka da ya ce innahu rabbi, ai shi mijinki ɗin nan, mai gidan nan naki, ahsana maswaya, ya kyautata riƙona, ya ɗauke ni a matsayin ɗa, bai mun mu'amala irin ta bayi, bai mun mu'amala ta cewa an siyo ni ba ne ba a matsayin makaskanci, in zo in yi wahala, in yi hidima, in yi rayuwa ta kaskanci. Ya kyautata zamana, ya riƙe ni, ya min gata, ya bani makwanci, ya bani abinci, ya bani abin sha, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Innahu rabbi ahsana maswaya. Duk da wannan da yayin kuma sai in zo in ci amanar shi a kanki a matsayin ki na iyalansa. Sa'ilin da kuma waɗanda suka tafi akan wannan maganar su ne da dama daga cikin malaman tafsiri sun fi tafiya akan innahu rabbi ahsana maswaya yana magana ne akan ubangidansa, yayin da wasu kuma suka ce a'a, innahu ad-damir yaqudu ila aqrab al-madhkur, damirin innahu yana koma ne zuwa ga wanda aka kira wanda ya fi kusa a cikin magana. Ya ce ma'adallahi, ina neman tsaron Allah, innahu rabbi, lallai shi Ubangiji na. Da haka shi yana nufin cewa kiran Allah madaukakin sarki da ya a kusa, sai ya zamanto kenan yana nufin Allah madaukakin sarki shine wanda ya tseratar da ni daga duk wannan kulla-kulla da yan uwana suka yi da yunƙurin halakarwa da suka yi, ya gatanta wani, ya kawo ni nan gurin inda nake rayuwa cikin gata, kuma abin da zan yi shine in ƙetare iyakarsa. Ma'ana duk gatar da Allah Maɗaukakin sarki ya min na kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya zamanto na zo na ƙetare iyakar Allah. To wannan ita kuma tsiraru daga cikin malamai tafsiri, ma'ana wancan ɓangaren, sun fi tafiya akan innahu rabbi, akan cewa mai gidanta. Amma duka guda biyu aka ɗauka za mu ga ikhtilafu tanawwu'in la ikhtilafi tadad, ma'ana ba saɓani suka wanda yake rushe ma'anar juna ba. Kowanne in ka ɗauke shi zaka ga in ka fassara shi akan haka, lallai maganar Annabi Yusuf alaihi salam akan hanya take. Innahu rabbi, lallai shi ubangidana, ma'ana ba ya so ya zamanto butulu akan hidimar da ubangidansa ya masa. Innahu rabbi, lallai Allah madaukakin sarki, ma'ana ba ya so ya zamanto mai kafirci wa ni'imar Allah da ya masa. Allah ya mai gata, ya tseratar da shi, ya kiyaye shi, ya amintar da shi, abin da zai fara yi shine sabawa iyakokin Allah ko dokokinsa. Da kun ga duka ma'anar guda biyu ba su zamanto masu cin karo da juna ba. Sai ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Lallai waɗanda suke sun kasance suna zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki baya datar da su. Azzalumai ba sa samun nasara, ba sa samun rabauta. Duk abin da suka sa a gaba, ko da sun ga cewa sun samu nasara a zahiri, to ba nasara ba ce ba hakikatan, saboda dama can Allah Maɗaukakin sarki bai rubuta wa waɗanda suke azzalumai da cewa su samu nasara akan abin da suke aikatawa na zalunci ba. Sawa'un wannan nau'i na zalunci wanda suka yi mawa kansu ne wurin cutar da kansu akan ƙetare iyakokin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma zalunci ne waɗanda suka yi mawa waɗanda suka amince musu a cikin bayan Allah, ‘yan uwansu musulmai waɗanda suna tare da su, suna da haƙƙi na su kiyaye alfarmominsu, sai suka zalunce su. To duk wannan nau'i na zalunci yana gadar da rashin dace da rashin rabauta a cikin rayuwa. Malamai suka ce Annabi Yusuf alaihi salam a cikin wannan amsa da ya ba ma wannan mata, za mu lura cewa ya allala amsar samana ya mata wasu turaku da abubuwa guda uku. Abu na farko shine faɗinsa ma'adallahi innahu rabbi. Ya bata dalili wanda yake duk mai hankali Ya kamata ya zamanto yana dawo da shi kan seti lokacin da ya ji zuciyar shi ta ɗan samu shi na cewa ya faɗa wani abu na ba daidai ba, ko kuma ake ƙoƙarin a rinjaye shi akan saɓawa Allah. Ya nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga dai kuma hukuma kamar maganar da muka yi jiya akan mahaifinsa lokacin da suka koma suka je suka gaya mishi jiya ne ko darasi wancan da ya gabata, da suke gaya mishi cewa ga abin da ya faru, sai ce wallahu musta'anu ala ma tasifun. Shi ma yanzu nan gurin da aka tunkaro shi da abin da ya fara cewa ma'azallahi. Ashe kowane yanayi mumini ya shiga, me ya kamata ya fara kira? Allah Maɗaukakin sarki. Shine zai taimake ka, ya kare ka, ya datar da kai, kuma ya kuɓutar da kai, kuma ya aza ka akan turba wadda take mai bullewa. Ta haka da ya ce ma'azallahi innahu rabbi, ay fa kaifa aqumu sayyidi, yaya zan in cutar da ubangidana wanda ya riƙe ni, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki akan wannan. Ko kuma yaya zan yi in kafirce wa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya min, ina neman tsarin Allah akan kafirce wa ni'imarsa. Da haka hujja ta farko kenan da ya fara bata. Hujja ta biyu shine ahsana maswaya, ya kyautata zamana da rayuwata da kai komona duka Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata shi. Ko kuma idan akan maganar wanda suke ganin ubangidan ne, ubangidana ya gatanta ni, ya mutunta ni, to kaifa uqabilu al-ihsana bil isa'a, ya zan yi an mun kyautayi ni kuma in sakanta da abin da yake sunan shi muzantawa, bayan ni an yi mun alkhairi ba tare da wani gumi na ko wata wahala ta ba. Sai ya zamanto ya ƙara gaya mata wata hujjar da a hankalce ya kamata a izina da ita. Duk wanda aka mai alkhairi to ƙoƙarin yake yi ya kwatanta abin da aka yi mishi na alkhairi. Duk wanda kika waye gari kika ji an miki alkhairi, an kyautata miki, kina ƙoƙarin ki muzanta ko ki ci amana ko ki ji ko dar ba kya ji a zuciyarki na cewa dan kin yi ba daidai ba a wanda yake alkhairi, to lallai a cikin zuciyarki akwai ciwo. Daidaitaccen hankali ya tafi akan cewa duk sanda aka yi maka alkhairi ka yi ƙoƙarin ka kamanta alkhairin nan idan ma baka kai ga rama shi ba. Wannan shine abin da yake na tunani na daidai. Abu na uku, innahu la yuflihu adh-dhalimun, cewa duk wanda yake yana aikata zalunci to ba zai samu dace ba, ba zai samu rabauta ba, ba zai samu nasara ba. Wannan ya isa ya zaburar da mutum ya dada shi cikin hayyacinsa a rayuwa, da duk abin da zai aikata ya yi ƙoƙarin ya zamanto wannan abu ya aza shi akan bigire na daidai, na rashin keta iyakoki da haƙƙoƙi na Allah Maɗaukakin sarki da kuma na 'yan uwansa bayi. Amma duk ran da aka wayi gari kana ganin kai ka take haƙƙin wani, ki gutsire haƙƙin abokiyar zaman ki, ki ci mutuncinta, ki wa 'ya'yanta zagon ƙasa, ki yi kaza, duk kina ganin wannan ba komai ba ne ba, to lallai kin raba hanya da samun nasara ta rayuwa. Wannan ta'lili da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, Imam Razi haka ya jero shi a cikin tafsirin sa, yake cewa waɗannan su ne matakai da Annabi Yusuf ya ɗora amsar sa kai. Ga su dai taƙaitattun kalmomi ne, amma waɗanda suke ƙunshe da faɗin ma'ana da dubi na cewa duk wanda ya wannan maganar ya san me yake yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tunaninsa a wani mataki na ƙoli na kallon gabas da yamma, kudu da arewa, duk sanda wani abu ya tunkaro shi. Sannan kuma a cikin ba da wannan ansa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi mashi dace da cewa amsar ta tafi akan wani salo wanda yake mai matuƙar kyawu. Saboda abu na farko shine al-inqiyadu li amrillah, sakankancewa akan lamarin Allah Maɗaukakin sarki da kuma bin umarnin Allah, wa taklifihi ahammul ashiya'i li kasrati in'amihi wa altafihi fi haqqil abdi. Wannan yana cikin mafi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa bawa ni'ima da shi, ya kuma dakatar da shi, ya tausasa mishi da shi akan haran kansa haƙƙinsa. Ma'ana duk sanda wani abu ya tunkaro ka, ka koma ga Allah, ka sakankance akan hukunce-hukuncen Allah, to wannan yana daga cikin gata da ɗan adam zai samu akan wannan abubuwa na rayuwa ko cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki zai mishi. Ya ce fa qawluhu ma'adha Allah isharatan ila anna haqqullahi yamna'u an hadha al-amal. Haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan faɗin ma'adha Allah yana nuna cewa haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya hana ka ka aikata mummunan aiki. Wa aidan huququl khalqi wajibatur ri'aya. Sannan kuma haƙƙin bayi, haƙƙin halittun Allah Maɗaukakin sarki wasu ababe ne da su bai kamata mu hasare ne da su mu ɗauke su ba a bakin komai ba. Lallai muna buƙatar mu kula da su, kai kulawan ma ta wajibi. فلما كان هذا الرجل قد أنعم في حقه يقبح مقابلة إنعامه وإحسانه بالإساءة. Lokacin da ya zamanto wannan mutum ubangidansa kenan Ya kyautata masa, ya yi masa abin da ya dace, sai ya zamanto Annabi Yusuf ya sa wannan a tunaninsa na cewa zai hana shi ya zamanto ya sakanta mishi da mummuna. Wa aidan saunun nafsi an ad-darar wajib, kamar yadda a cikin wannan za mu fahimci mutum ya yi ƙoƙarin ya kare kansa daga abin da zai cutar da shi wajibi ne, ba wai zaɓi ba ne a hankalce, a addinance ka kare kanka akan abin da zai cutar da kai. Shi sa Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku, ku ɗauki kanku da karan kanku ku jefa zuwa ga halaka. Ya fahimci zalunci halaka ne, shi sa ya ƙoƙarin ya ba wa kansa kariya akan wannan zalunci. Yace wa hadhihi ladhatu ladhatun qaliyatun yatba'uha khizyun fi dunya. Wannan jin daɗi da morewa da ake kiran shi zuwa gare shi, bayan sakamakon wannan takaitaccen jin daɗin cutarwa ce, cutarwa ce mai yawa kuma. To daidaitaccen hankali ya kamata a ce ya bar wannan takaitaccen jin daɗi domin ya tabbatar wa da kansa jin daɗi mai ɗorewa. Ashe kenan bai kamata mutum mai hankali ya yi dinga ɗaukan abin da yake mai gajeren zango yana sarayar da shi akan abu, yana sarayar da abin da yake mai dogon zango akan mai gajeren zango ba. Har kullum da haƙuri da juriya da kawaici da sanya abubuwa a gurbin da suka kamata shine abin da zai zama to mutum jagora. Kuma amala alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanya addini ya zama to shine a gaba, to shine zai sa mutum ya dinga auna abubuwan da suke kaiwa da kawowa a cikin rayuwarsa, ya gani idan na yi haƙuri akan kaza, Allah ya tanadar mun abu mai yawa da gurin shi, abin da yake gurin Allah yana da yawa, ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Sai ka ji ka haƙura da wannan ɗan kaɗan ɗin kana kwaɗayin abin da yake mai yawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma a nan akwai wata magana da Dr. Mustapha Al-Adawi a cikin tafsirin sa wadda take ita ma a bar lura ce da cewa idan muka lura za mu ga ba wai kawai a laifin ko Annabi Yusuf alaihi salam ya ki amsa wannan magana, ya kamata a ce an lura da wasu abubuwa muhimmai guda biyu a cikin wannan ƙin amsawa dai abubuwan da suka hane shi. Ya ce amma al-mani'u al-awwal alladhi bi sababihi yahdhuru zina fa huwa nahyu Allah Tabaraka wa ta'ala anhu ashadd an-nahy. Allah madaukakin sarki ya yi hani zuwa ga aikata wannan laifi na zina, hani wanda yake mai tsananin gaske, hani wanda yake mai ma'ana an kausasa lafazi ya aikata shi, an tanadar da ma'abotansa laifi ko zunubi mai girman gaske. Ya ce wa amma al-mani'u Thani, abu na biyu kuma shine fa huwa haqqu zawji, shine haƙƙin shi wannan mijin. Kenan ana ƙara tabbatarwa da mutum cewa duk abin da zai yi ya kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kiyaye haƙƙin halittu, musamman waɗanda yake yana cuɗanye da su, yana da wata mu'amala mai kyawu da su. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yayi magana doguwa a nan wurin, amma ba mahallin da za mu kudan kan mu tsawaita da yawa, amma dai yayi magana mai matuƙar kyawu da ban ƙaye a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, inda yake ƙara ƙarrara wannan abubuwan guda biyu da yake nuna cewa Yusuf alaihi salam ya ba wa al'umma wani namuzaj, ma'ana wani kyakkyawan abin kwaikwayo, kyakkyawan misali a daidai wannan gaba. Ya kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, duk da yake cewa mutum zai iya ƙetare iyakokin Allah Maɗaukakin sarki kuma ya dawo ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya gafarta mishi. Amma ta iya yiwa wani lokaci mutum ko da wannan ya ruɗe ka, to kada ka tsaya a kansa kaɗai, ka kiyaye kuma haƙƙin waɗanda suke suna da haƙƙi a kanka, domin Allah zai iya yiwa ya yafe maka, amma su idan ba su yafe maka ba to kana ne cikin tsaka mai wuya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Na malam.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da ba mu labarin abin da ya wakana bayan ta kira shi, ta bijiran mashi da buƙatarta, kuma ta ɗauki mataki da take ganin za ta ba su tsaro a matsayin yanayin da suke ciki, halin da suke ciki, ya za ta yi ta ba da wata kariya, wani security na abubuwa guda biyu. Abu na farko shine gujewarsa da akan aikata wannan abun. Abu na biyu kuma shine wani ya riske su idan suna aikata wannan abu. Duk wannan ya riga ya samu, ma'ana ta samar da yanayi amintacce da take ganin abin da zai faru zai iya faruwa. Sannan madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala qad hammat bihi Wa hamma biha, haƙiƙa ta kwaɗaitu da shi, ko ta rarumo shi, ko ta himmatu da ta ƙulla alaƙar da ta ka iya wanzuwa tsakanin namiji da mace da shi, kamar yadda wahamma biha, shi ma ya yi niyyar haka, ya yi niyyar ya karkata zuwa gare ta sakamakon wannan abu wanda take ta bijiran mashi da shi a daidai wannan lokacin, irin niyya wadda take ko giftawa da take zamantowa tana giftawa mutum a cikin rai. Wannan gabar malamai suna da maganganu masu tsayi a kanta, kuma yana daga cikin haƙƙi na wannan aya lallai ya zamanto an taɓo waɗannan maganganu saboda ma'anar ta fita, mutum ya fahimci menene Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da walaƙad hammat bihi wa hamma biha, cewa ita ta kwaɗaitu zuwa gare ta, shi kuma ya yi niyyar ya karkata zuwa a gare shi. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa falhammu ismu jinsin tahtahu naw'ani. Yace idan ake magana akan alhammu, mutum ya yunkura zai aikata wani abu, ya yi niyya ya nufaci aikata wani abu, to iri biyu ne, kamar yadda al-Imam Ahmad ya faɗi haka, ya ce alhammu hammani. In an ce alhammu to nau'i biyu ne, hammu khataratin wa hammu israrin. Hammu khataratin ma'ana khatira, abinda zai iya zuwa ya gifta wa mutum a tunaninsa, a zuciyarsa, ya ji kamar in yi kaza, ko ya kwaɗaitu da ya aikata kaza, amma kuma bai aikata ba. Hammu israrin kuma shine na biyu, shine mutum ya kwaɗaitu kar kuma ya togace kwaɗaituwar, ya yunƙura zuwa ga aikata wannan abu. Sai zamanto abin kamar da mataki na farko ne da mataki na biyu. Mataki na farko shine tunanin ya faɗo wa mutum a cikin rai, zuciyar ta gifta da wannan abu. Abu na biyu kuma, ko mataki na biyu, shine hammu israr, mutum bayan abin ya gifta mishi sai ba wa abin gurin zama a cikin zuciyarsa, ya ji cewa ma watakila har a zahiri bari in yunkura zuwa ga aikata wannan abu. Sai yi ma maganar hujja da cewa sabata fi sahihi, hadisi ya inganta a cikin as-sahih wa na sahih Bukhari daga manzon sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa annal abda idha hamma bi sayyi'atin lam tuktab alayhi, cewa idan bawa yayi nufaci aikata sako, wani laifi, kuma bai aikata wannan, to tuktab lam tuktab alayhi, bai aikata wannan laifin ba, to ba za a rubuta mishi wannan nufi da yayi ba, wannan himmatuwa ko wannan ƙuduri ko wannan giftawa da ko in aikata kaza ne amma ba aikata ba, to ba za a rubuta mishi laifin wannan abun ba. Wa idza tarakaha lillahi kutibat lahu hasana. Idan kuma kawai ya aikata, ya ki ya bar aikata wannan abun ne haka nan, to ba za a rubuta mai komai ba. Amma in ya zamanto ya ki aikata wannan abun saboda ganin girman Allah, saboda tunawa da hukuncin Allah, saboda tsoron azabar Allah madaukakin sarki da kwaɗaituwa akan rahamarsa, to za a rubuta masa lada akan tunkuɗe wannan mummunan nufi da a zuciya. Wa inna minha kutiba lahu sayyi'atan wahida. Idan kuma ya aikata wannan laifin, to za a rubuta masa laifi guda ɗaya, ma'ana laifin wannan abun kaɗai da ya aikata. Wannan hadisi ingantacce ne kamar yadda malam ya faɗa. Wa in tarakaha min ghairi an yatrukaha lillahi lam tuktab lahu hasana. Sai malam ya ci gaba da cewa idan ya barta ba tare da yana jin cewa a cikin zuciyarsa na bari ba ne saboda Allah, ta iya yiwuwa ma watakila har ya yunƙura zai yi wannan abun, sai hanyoyi duk suka rufe, riskar wannan abun sai ya gagara, damar sai ta kubce, sai ya bari bai aikata ba, sai ce lam tuktab lahu hasana, to ba za a rubuta mishi lada ba, domin ba dan Allah ya bari ba. Wancan da ya bari dan Allah shi wani aiki na alkhairi, amma wannan da watakila dole ce ko rashin samun dama ko kuma haka nan dai kawai ya ga bai ga daman yayi yanzu ba, to ba za a rubuta mishi lada akan wannan ba. Wala tuktab alaihi sayyi'a, kamar yadda tun da bai yi ba, Allah madaukakin sarki baya zalunta bayansa, ba za a rubuta mishi laifi a matsayin kawai dan yayi niyyar zai aikata ba. Wa Yusuf alaihi salatu wassalam hamma hamman tarakahu lillah. Annabi Yusuf alaihi salam wani abu ya gifta masa a cikin zuciyarsa, sannan kuma sai ya bar wannan abun ya tunkuɗe shi saboda neman yardar Allah madaukakin sarki. Walidhalika sarrafa Allahu anhu su'a wal fahsha'a li ikhlasihi. Yace saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi daga aikata mummuna da alfasha, saboda ya tsantsanta niyyarsa ga Allah. Abin da yasa ya bar al'amarin, ya bari ne saboda Allah, sai Allah madaukakin sarki ya tunda ya bari saboda shi, sai Allah ya taimake shi akan ya kuɓutar da wannan Al'amari a gare shi. Wa zalika inna ma yakunu idza qama al-muqtada lil-dhanbi wa huwa al-hamm wa 'aradahu al-ikhlas al-mujib lil-insiraf al-qalbi 'an adh-dhanbi lillah. Wanda ya mana kamar yana ƙarin bayani na cewa in dai ka bari saboda Allah, to Allah madaukakin sarki zai taimake ka ya baka ƙwarin gwiwa da ƙarfin halin tunkuɗe aikata wannan al'amari. Fa Yusuf alaihi salam lam yasdur minhu illa hasanatun yusabu alaiha. Yace idan dai har haka ne bisa hujjar wannan hadisi, to Annabi Yusuf alaihi salam bai yi wani aiki ba face aikin da yake na ƙwarai da za a sakanta mishi a kai, saboda al'amari mummuna ya gifta a zuciyar shi, ya kuma tunkuɗe wannan al'amari da kyakkyawa da jin tsoron Allah, kuma ya ki aikatawa saboda Allah. Da haka ashe aiki na ƙwarai yayi. Wa qala ta'ala: innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Sai malam ya ce wa amma ma yunqalu, abin da ake ba da labari ake nakaltowa na cewa min annahu halla sarawilahu wa jalasa majlisa ar-rajul min al-mar'a wa annahu ra'a surata Yaqub 'addan ala yadihi wa amsal dhalika, fa kulluhu mimma lam yukhbar bihi Allah wa rasuluhu. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ya ce abin da ake ba da labarai din a cikin littattafai na tafsirai wanda zaka gani ana cewa ai ya ma yunkura, ai har ma ya kwaɓe kayansa, ai har ya ma zauna da ita irin zaman da namiji zai iya yi a tsakanin mace, ai sai ya ga surar mahaifinsa, ma'ana mahaifinsa ya bayyana a gare sa, abban ala yadihi, yana cije da ɗan yatsansa, da ma wani abu da yake duk makamancin haka ne, ce fa kulluhu mimma lam yukhbirillahu bihi wala rasuluhu. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ce wannan duk yana cikin abin da Allah madaukakin sarki da manzansa ba su ba da labari ba. ولم يكن كذلك فإنما هو مأخوذ عن اليهود الذين هم من أعظم الناس كذبا على الأنبياء أحد عن نبينا صلى الله عليه وسلم حرفا واحدا. جماعة عندي سامو ونا da wannan zaman sallallahu alaihi wasallam ko daidai da harafi ɗaya ne. Wannan magana Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yayi ta a cikin littafin shi Al-Fatawa Al-Kubra, mujalladi na 5, shafi na 261. Abin da yasa na karanto mana wannan magana dan mu samu sura, kamar yadda na faɗa tun farko, kissa Annabi Yusuf alaihi salam tana daga cikin kissoshi da suke shan kire da labaran ƙage da shaci faɗi, ai ta cewa ai sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, musamman saboda tasirin irin fina-finan da ake yi na tarihi wanda ake ƙoƙarin a hakaito menene ya faru. Ba ina magana akan hukuncin su halal ko haram ba, sai ina magana akan irin kissoshin da ake bayyanawa a cikin waɗannan fina-finai, sukan zauna a ƙwaƙwalwar duk wanda ya gani, kuma galibin su ba su inganta ba. To shi sa na kama da maganar malam da yayi akan cewa duk wani abu wanda yake sabanin wannan da ya zuwa Alƙur'ani ko abin da ya tabbata ingantacce suna, to mutum bai ma kamata ya ɗauke shi ba, domin daga gurin Yahuda aka ɗauko su, kuma wanda yake sun fi kowa yi wa annabawa ƙarya a cikin halittun Allah baki ɗaya. Al'allama Ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi a cikin littafin Adwa'ul Bayan ya ba da amsoshi guda biyu masu kyawu akan wala qad hammat bihi wa hamma biha. Yace fal jawabu min wajhaini, ya ba da amsa akan hakan ta fiskoki guda biyu, amma zan kama na fiska ta farko saboda ita ce ta fi fitowa kuma za ta wadata. Yace al-awwalu anna al-murada bihi Yusuf biha khatirun qalbiyyun sarafahu anhu wazi'u at-taqwa. Yace abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da hammin Yusuf wa hamma biha, ai shine irin khatira, ma'ana abin da zai iya faɗo wa mutum a rai hakan nan kwatsam ba tare da ya shirya mishi ba. Sarafahu anhu wazi'u taqwa, amma kuma ya kori wannan abin tsananin tsoron Allah madaukakin sarki da yake da shi, sai tunkuɗe wa mishi wannan tunanin a cikin zuciyar shi. Wa qala ba'dhum, wasansu suka ce huwa al-mailu at-tabi'i wa ash-shahwatu al-ghariziyyah al-mazmumatu bit-taqwa. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi, wasu suka ce ai wa hamma biha, ai ana nufin irin sha'awa ta ɗan adamtaka da mutum zai iya ji, amma kuma da ya ji ta tsoron Allah Maɗaukakin sarki sai zamanto ya shiga tsakanin shi da wannan biye wannan sha'awa ta son zuciya da ta ka iya zo wa ɗan adam. Domin innan nafsa la'ammaratun bisu, zuciya sau tari takan kwaɗaitar wa mutum abin da yake mummuna. Wanda yake mai tsoron Allah to shine zai samu iyaka ko ya samu katanga da abin da yake wannan zuciya ta iya kawo mishi. Ya ce wa hada la ma'asiyata fihi, in dai wannan ne to ai babu sabo a cikin shi, domin abu ne wanda kai ba ka da iko da zuciyarka a kan shi, ya faɗo ne bagatatan ba kai zato ba kai tsammani ba. Menene laifinka shine ka biye mishi. To in ka biye mishi to ka taimaka wani abu, amma in ka tunkuɗe shi ma Ya kice shi, ai lada ma zaka samu domin kayi ƙoƙarin kayi mujahadatun nafs. Yace li annahu amrun jibiliyyun la yata'allaqu bihi at-taklif, domin wannan abu ne da aka ɗabi'antar da ɗan adam a kansa wanda ba yi da wani zaɓi a kai, shi sa ba ɗora hukunce hukunce ko nauye nauye a kan shi game da haka ba. Yace wa misalu hadha mailu as-sa'imi bi tab'ihi ila al-ma'i al-barid. Yace kamar kwatankwacin yadda mai azumi yakan ji yayi sha'awar ya sha ruwan sanyi yana cikin azumi. Yanzu yadda ake azumin nan da ranan nan, kin fita kin je kin sha wahala kin dawo, kina shiga gida in kika buɗe fridge kika ɗan ga ruwa mai sanyi sai ki zuciya ki ta ɗan raya miki kamar ɗauka in ɗan sha. Amma me zai hana ki? Tsoron Allah. Yanda baki iya hana zuciyarki ki ji wannan ruwan ya burge ki ba, kamar haka ne mutum idan ya ga abin da yake sha'awa ba zai iya hana zuciyar ta ga wannan abin ya burge ta ba, amma kuma tsoron Allah shine zai tokare shi akan ya ba wannan burgewa dama da ta mishi tasiri. Yace wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam: wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamila li'annahu taraka ma tamilu ilayhi nafsuhu bit-tab'i khawfan min Allah wa imtithalan li amrihi. Malam ya cike magana shi da magana da take kwatankwacin ta Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Da haka a bisa wannan magana ta waɗannan malamai guda biyu da kuma maganganu da dama daga cikin malaman tafsiri, za mu fahimci meye abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da wahamma biha. Malamai sun yi bayanai masu tsawo. Ibn Jarir at-Tabari ya yi bayani sosai a cikin tafsirinsa akan wahamma biha, saboda wanda yake da ƙarancin fahimta ko kuma wanda yake a zuciyar shi akwai ciwo, ko wanda yake so ya bata wa wasu tunani ko ya gurbata musu, to zai iya amfani da wannan lafazin gurin sa mutum abin da zai iya kawo mishi shakka. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa rahmatullahi alaihi, yace wa ma'ana al-hammu bi-shay'i fi kalam al-arab hadithu al-mar'i nafsuhu bi muwaqa'atihi ma lam yuwaqi'. Abinda ake nufi da alhammu a yaren Larabci a tattaunawa ta Larabawa shine mutum ya yi tunanin wani abu a cikin zuciyarsa amma kuma bai faɗa wa aikata wannan abin ba. Sai yake so ya bambance mana me bambancin hammu na matar Imratul Aziz, uwar ɗakin Annabi Yusuf, da kuma hammu na Annabi Yusuf. Yace amma hammul mar'ati bi Yusuf al-mazkur fi qawlihi ta'ala wa laqad hammat bihi faminhu wallahu a'lam hadithuha nafsuha. Ita nata hamman shine hadithuha nafsuha, zancen da ta kudure a cikin zuciyarta, nufin da ta yi bi muwaqa'atihi laha wa raghbatiha fi dhalika wa talabiha dhalika minhu, na yanda ta ji ta kwaɗaitu cewa wannan abu gifta ya faru a tsakaninta ita da shi, da kuma tsananin kwaɗayin da take da shi akan wannan, da ma neman da ta yi na ta samu wannan biyan buƙata tata. Wa bazliha nafsuha lahu, da yadda ta sakankance ta bada sadaukarwa daga karan kanta akan ta ga wannan manufa tata ta tabbata. Wa sa'iha fi dhalika, da kai kawanta gurin ƙoƙarin ta tabbatar da wannan, fi dhalika bi muhawalati jadbihi ilaiha wa mutaradatiha lahu kai tuqi'ahu fi fahisha, yadda ta dinga kai kawo da yadda ta samar da wani yanayi da take ganin duk zai amsa wannan buƙata ta. To wannan shine hammun nata, wala qad hammat bihi. Yace amma hammu Yusuf biha, shi kuma hammun Yusuf gare ta, fa zahir wallahu a'lam, ce zahiri Allah madaukakin sarki shine mafi sani, annahu hadithun nafsi alladhi haddathathu bihi nafsuhu, shine zance na zuci wanda ran mutum taka iya tattauna mishi wannan a cikin zuciya. Walakinahu taraka al'amala bihi khawfan min Allah wa ibtigha'a wajhihi subhanahu, sai dai ya bar haka saboda tsoron Allah madaukakin sarki da kuma neman yardar Allah madaukakin sarki. Wa min al-ma'lumi anna ash-shakhsa idha hamma bis-sayyi'ati wa lam ya'malha wa tarakaha min ajli dhalika fa innahu yusaqu ala dhalika wa tuktab lahu hasana. Yace na cikin abin da aka riga da aka sani cewa idan mutum ya nufaci aikata mummunan aiki sai ya iya aikata, ya bar aikatawa saboda neman yardar Allah, saboda tsoron Allah, saboda kiyaye dokokin Allah, to za a rubuta mishi lada akan haka. Sai ya sake kawo irin dai wancan hadisin da Ibn Taymiyyah da Al'allama Shinqiti suka kafa hujja da shi, sai ya ƙara mana wani hadisi na cewa wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin waɗannan mutane guda uku wanda suka tafi suna cikin dokar daji, suka shiga wani kogo, sai Allah ya nufa wani marmarar dutse ta faɗo ta rufe su a cikin ƙofar kogon nan. Sai kowanne suka taru, to menene mafita akan wannan abu? Sai suka yi shawara, sai wani a cikin su ya ce kowa a cikinmu ya koma gefe ya yi addu'a, ya roki Allah maɗaukakin sarki Ya yi tawassuli da wani aiki na ƙwarai wanda ya yi, wanda yake ganin Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan addu'a tasa da wannan aiki. Mu gani menene abin da Allah zai yi. To na ƙarshe a cikinsu shine wanda ya yi addu'a da cewa, ya Allah, kai ka san cewa ina da wata 'yar baffana wadda nake tana cikin mafiya soyuwar mutane a gare ni, kuma na neme ta akan ta sakar min da kanta amma ta ki, har sai da buƙata ta kawo ta gare ni na cewa tana neman wani abu na kuɗi. Da ta zo ni kuma na je na nemo wannan kuɗi na kawo mata da sharaɗin cewa za ta sallama min kanta. Ya ce har sai da na bata wannan kuɗi, abin da zai auku yana gab da aukuwa sai ta tunatar da ni kai, ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka zare zobe da gurinsa ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana ta tunatar da shi cewa ba yi da haƙƙin ya aikata wannan abu da ita tunda ba aure yake tsakaninsu. Ya ce ya Allah, in ka san na bar wannan abun ne saboda kai, Allah ka kama mana mafita akan wannan yanayi. Sai Allah madaukakin sarki ya kawo musu mafita, aka kawo musu da wannan dutse suka fito daga wannan kogo. To mana ya kawo mana wannan dalili akan cewa a shi mutum idan ya abu mara kyawu ya gifta mishi, kai ga ma shi wannan har ya yunkura yana gab, to amma sai gashi ya kiyaye, tana tsoron Allah Maɗaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah, sai ya bar wannan abu, ba ma samun lada ba, bal ma wannan abin ya zama to cikin ayyuka na alkhairi da yake lissafin su, yana tawassuli da su addu'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ansa mishi. Yace to in dai har haka ne al'amarin, to me yasa za a tuhumi Annabi Yusuf alaihi salam akan abin da yake hadithu nafsin ne, kuma wannan abin yana faɗowa kuma ya ture wannan? Wannan ita ce magana da Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi yayi akan wannan magana. Imam al-Baghawi shi ma yayi magana mai muhimmanci, kuma shi ma irin dai wannan bigiran na waɗannan bayan Allah yake cewa alhammu hammani, nufi a nan gurin ko yunƙuri ga aikata wannan abu abubuwa ne guda biyu, ce hammun thabitun wa hammun alimin, tabbataccen yunƙuri da kuma yunƙuri wanda yake kawai na giftawa ne a cikin zuciya. Tabbataccen yunƙuri ya ce wa huwa idan kana ma'ahu azmun wa aqdun wa ridha, idan ya zamanto akwai himmatuwa, akwai ƙarfin niyya, sannan akwai ƙuduri, akwai yunƙuri, akwai kuma yadda a cikin zuciya, ba wani tsoro ba ɗar game da wannan abin. Sai ya ce to irin wannan shine hammin da Imratul Aziz ta yi. Kuma wal abdu ma'khuzun bihi, bawa za a kama shi da laifin aikata wannan din idan har ya aikata. Amma hammun aridun ya ce wa huwa al-khatratu wa hadithun nafsi, shine khatira da take iya faɗo mutum, abin da bai zato bai tsammani ba da zuciyar shi za ta hasaso mishi ko ta hasko mishi, min ghairi ikhtiyari, ba tare da zaɓinsa ba, wala azmin, ba tare da wani yunƙuri ba. Sai ce mithlu hammi Yusuf, shine dai irin hammin Annabi Yusuf. Wal abdu ghairu ma'khuzun bihi ma lam yatakallam aw ya'mal, bawa ba za a kama shi da laifin wannan ba matuƙar bai furta ba kuma bai aikata ba. Da haka za kuwa na ɗauki dogon bayani kuma saboda maganar tamu ta zamanto mai tushe, don mu ji irin yadda malamai suka yi warwara akan al'amarin. Kar ki zo kina karantawa a cikin Alƙur'ani ko ki karanta takaitacciyar tarjama ki ɗauka cewa wai Annabi Yusuf ya yi yunƙurin aikata wannan abun ne a zahiri. A hadisu nafsin ne da zai iya faɗo wa mutum kuma ya tunkuɗe shi da tsoron Allah, kuma wannan ma abin yabo ne a gurin mutum idan ya yi shi, kuma abin samun lada ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Masu rikodin suna ta ɗaga min hannu, shi muna iya ciki awa ɗaya, dole za mu tsaya a nan. Sai Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya kai mu zuwa gobe Juma'a ko sai ranar Asabar insha Allah ta'ala, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu ya kuma nuna. Astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.